Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Yau bidiyon namu in Allah ya so ya yarda zai yi magana ne akan yadda za ka sanya wayarka. Sau da dama za ka ga kana son yin amfani da wayarka, musamman kana son yin wani browsing da ita ko kana son yin wani abu a cikin wayarka, amma kuma ba ka son kowa ya kirawo ka yayin da kake wannan abun da ita. Kwatsam kuma kana cikin yi sai ka ji wani ya kirawo ka, kuma yayin da aka yi ma wannan kiran yakan iya wargaza ma abin da kake yi ko kuma ya ma dawo da kai baya gabaki ɗaya. Kuma ba ka son ka ga message yana yawan shigo ma yayin da kake yin wannan browsing ko kuma kake yin wani abu mai matuƙar muhimmanci tare da wayan nan taka. Ta dalilin haka sai ka ga wani ya sanya wayar tasa a flight mode ko kuma a wani abu makamancin haka. Wanda kuma idan ka sa ta a flight mode, to babu dama kuma a ce ka yi browsing da ita, tunda ka riga ka rufe layin ne, kusan ma za a iya cewa gabaki ɗaya sai ka cire ta a cikin flight mode ɗin. To insha Allahumma rabbi, idan ka kasance da mu ka biyo mu cikin wannan bidiyon, zan nuna ma yadda za ka sanya wayarka, yadda za ka saita wayarka yadda babu wanda zai kirawo ka da ita matuƙar kana so ka yi browsing da ita, kuma ga shi alhalin ga ta a hannunka kana amfani da ita ka kunna datar ka, kuma wani message ba zai shigo maka ba da yanda zai ɓata ma rai ko kuma ya ɓata ma abun da kake son yi da ita. Babu wanda kuma ya isa ya kirawo ka yayin da kake wannan abun da ita har sai ka gama, har sai ka kammala abun da kake so yi da ita, ka fita ka je ka sake fitar da ita daga wannan abu, insha Allahu rabbi, kamin wani ya kirawo ka ta iya shigowa. To don ganin yadda za ka sanya wannan waya taka a wannan tsari, sai ka kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka sanya wayarka yadda ba wanda ya isa ya kirawo ka yayin da kake yin browsing da ita ko kuma kake son yin wani abu mai matuƙar muhimmanci tare da wayar taka. Wadda duk yayin da aka kirawo ka da ita kana cikin yin wani abun, za ta iya wargaza ma wani al'amari ko kuma a iya komar da kai baya. Kuma ba ka son ka ga wani message ya shigo ma yayin da kake yin wannan abu. To da farko dai, ba tare da ɓata lokaci ba, za ka janyo wayarka kamar haka. Kana janyo wayarka kamar haka, idan ka duba daga sama ga wani abu nan mai kama da haƙora kamar spanner, shine setting na wayarka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin setting ɗinka kamar haka, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. Kana taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta do not disturb. To kana rubuta do not disturb, sai ka taɓa wajen searching. To da farko in kana so dama ka yi searching wannan ɗin ya fito ma, ka tabbatar ka buɗe datar ka a lokacin ka kunna ta tukuna. To ga shi nan za ta watso ma zaɓuka kamar haka. To wannan zaɓi na farkon shi za ka taɓa ka shiga kamar haka. To zaɓi na farko yana buɗo ma fuska kamar haka. Yayin da ka shigo nan, za ka ga wannan desktop ɗin a haka a kashe. To sai ka kunna shi kamar a haka, kamar yadda yake ɗin nan. To kana kunna shi a haka, idan ka duba daga nan ƙasa za ka ga an rubuta people. To sai ka taɓa wajen people ɗin ka shiga kamar haka. To kana taɓa wajen people ka shigo kamar haka, idan ka duba daga nan ƙasa za ka ga gashi nan an sa call. To sai ka taɓa wajen calling ɗin ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin calling ɗin kamar haka, za ka ga gashi nan a wayarka tana akan Anyone, wato kowa zai iya kiranka a cikin wayarka ba tare da wata matsala ba za ta shigo. To idan kana so ka sanya ta kuma a yadda ba wanda zai kirawo ka ɗin ta shigo, sai ka sanya ta a none ɗin nan, sai ka mai da ita none ɗin nan. To yadda take a none ɗin nan yanzu babu wanda ya isa iya babu wanda zai kirawo ka yayin da kake cikin wani uzuri da wayarka ta shigo. Idan ko ka bar ta a anyone ɗin nan, to kowa zai iya kirawo ka. Idan kuma ka bar ta a contact ɗin nan, to wanda kake da lambar sa kawai shine zai kirawo ka ta shigo. To wannan shine wannan na farko kenan. Idan kuma ba ka so wani message ya shigo ma yayin da kake yin wani amfani, kake yin wani abu da wayarka, to gashi nan daga ƙasa nan kuma aka sa message, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. To kana shigowa cikinsa kamar haka, shi ma za ka ga gashi nan ya sa anyone. To yana kan anyone gashi nan da alamar blue ɗin nan, to shi ma sai ka dawo da shi none. Kana dawo da shi none ɗin nan, to shi kenan yanzu babu wani message da zai shigo ma yayin da kake yin wani abu da wayarka, kuma gashi alhalin ka riga ka buɗe datar ka. To idan kuma kana so duk da haka ka saita wani abun bayan wannan, alal misali, a ce kana so ka saita wani abu, kamar kana so ka sanya wayarka a wani lokaci, kana so ko kana da wani karatu, ko kuma kana son ka saita ta a lokaci na bacci. To idan ka duba wajen daga ƙasan nan, gashi nan aka sa schedule, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. To idan kana so ka saita ta yayin da kake so ka kwanta bacci ko kake so ka tashi, to sai ka taɓa kan schedule ɗin kamar haka wajen spanner nan. To kana taɓa wajen schedule ɗin nan kamar haka, gashi nan shi ma idan ka shigo za ka gan shi a kulle, sai ka taɓa shi ka kunna kamar haka. To kana taɓa shi ka kunna kamar haka, to gashi nan yadda za ka shigo ka saita ga ranar da kake so wannan abun ya riƙa yi ma. Idan kullum ne, gashi nan sai ka zaɓa, gashi nan duk good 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 good. Idan kullum kake so ya riƙa saita ma lokacin da za ka kwanta da lokacin tashin ka, to gashi nan za ka saita shi. To ga kuma lokacin da kake so ka riƙa tashi ko kake so ya riƙa tashin ka, to sai ka saita shi ma gashi nan. Ga kuma end, ma'ana lokacin da kake so, can lokacin da kake so ka kwanta, idan kana so ka kwanta ne, ka saita shi akan lokacin da za ka riƙa kwanciya ne. Nan kuma lokacin da kake so ka tashi, idan kana so ka saita shi lokacin akan wannan lokaci, da zarar wannan lokacin yayi za ka ji alarm ya shigo, ringing ya shigo ma, ta yi wayarka tana ringing, alamun lokacin da ka saita ta na ka tashi ya yi. Idan kuma wani aiki ne ma kake so ka saita ta a kai shi na ga lokacin da za ka fara aikin ga kuma lokacin da za ka tashi, to duk za ka iya saita ta a wannan guri. To wannan shine taƙaitaccen bidiyon da nake so zan yi mana shi. To ya ɗan domin yin hakan yana da matuƙar muhimmanci. Wasu za ka ga sau da dama ɗin idan suna son sanya wayarsu a wannan guri, sai dai ka ga sun sa *21# ɗin nan, ko kuma sai ##21 ko kuma 31#, sannan su sanya lambar su a haka, kuma su tashi fitarwa su rasa ya za su yi su fitar da ita. To da zarar ka shigo ka yi.